Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna bugo waya suna tambayan mafarkin aljanna. To mafarkin aljanna, Abdulgani Anabulisi a cikin littafinsa Tadiru, mujalladi na farko, cikin harfin jimi, shafi na 60, yayi bayani akan mafarkin aljanna. Ga abin da yake cewa: duk wanda ya ga aljanna amma bai shiga cikinta ba, to ana mai bishara da wani irin kamfacecen fantamemen alkhairi na yanayin ayyukan da yake yi kyawawa, Allah ya karɓa. Duk wanda ya ga aljanna a yanan a fili ƙiri-ƙiri, lalle zai samu abin da yake sha'awa kuma yake buri a rayuwarsa, kuma Allah zai yaye mai baƙin ciki na duniya da lahira. Idan mutum ya ga kamar yana son ya shiga aljanna kuma sai ya ga an hana shi, to lallai hakika zai yi burin zuwa aikin hajji, wani dalili zai sa tafiyar ba za ta yi ba, ko kuma zai niyya zuwa wani jihadi na musulunci domin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, amma abin daga ƙarshe ba zai yi ba, ko kuma wani abu zai hana shi daga tuban da ya dace yi daga wasu zunubansa. Duk wanda ya ga ƙofar aljanna ko ƙofofi, ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna an rufe, an rufe, an rufe su, to lallai ɗaya daga cikin iyayensa guda biyu zai rasu, shi yasa Allah ya nuna masa irin wannan. Sannan ya ci gaba da cewa duk wanda ya ga ɗaya daga cikin ƙofofin aljanna an rufe su, to lallai gabaki ɗayan iyayensa guda biyu ma rasuwa za su yi, kuma ƙofofin alkhairi za su buɗe a gare shi. Ko kuma in ba haka ba, ya zamanto Allah zai jarabce shi da saɓa ma iyaye, Allah sauke. Aljanna ta duk ƙofar da ya ga dama ya ga ya shiga wannan ya fita wannan, to lallai iyayensa guda biyu sun yarda da shi, kuma yarda da iyaye yarda Allah ce a ciki. Wallahu a'lam.